When they say something is hard, that means it is not easy to do. Shey you understand? Idan aka ce abu is hard, shine abun da baya da sauƙin yi. To idan aka ce something is difficult, that means it need effort. When they say something is difficult, after it's not easy and you need to put effort before you do it actually. Do you understand? Now, when you said you are tired, that means you are low in energy. Idan ka ce ka gaji, wannan yana nufin ƙarfinka ne ya ɗan ragu. When you said you are sleepy, that means you are feeling to fall sleepy. Idan aka ce kamar ya zamto kai you are sleepy, kana jin bacci, ya zama kamar irin bacci na kama ka kenan. Now, when they said you are exhausted, that means you are completely out of energy. Idan aka ce kalma na exhausted, shine kalma na gaba ɗaya baka da ƙarfi, ƙarfinka ya ƙare. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ko kuma ka amfana, ka hit mana like button kuma ka following wannan page ɗin, sannan kuma ka taya mu sharing, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.